A karan farko bayan fitowar sarkin waƙar Sarkin Kano Naziru M. Ahmad ya yi wani bayani mai ratsa zuciya. Da farko ya yi godiya ta musamman ga 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka taya shi jaje, da wanda suka yi amfani da kuɗinsu, da wanda suka yi amfani wajen taya shi addu'a akan wannan ibtila'i da ya same shi. Ya bayyana godiya a gare su ta musamman. Idan ba ku manta ba, a farkon satin nan ne aka kama sarkin waƙa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wato Naziru M. Ahmad, a gidansa, wanda jama'a da dama ba ma iya 'yan fim ba suka nuna ɓacin ransu akan wannan al'amari. Kamar yadda kuka sani, jama'a da yawa suna zargin cewa iya 'yan Kwankwasiya ake kai wannan hari, amma da wannan al'amari ya faru, ba iya 'yan Kwankwasiya ba, har 'yan APC sun fito sun nuna ɓacin ransu akan wannan abin da ya faru, musamman fitaccen jarumin nan Ali Nuhu da su Naziru Dan Hajiya da sauransu, waɗanda 'yan APC ne sun fito sun nuna ɓacin ransu akan wannan abu da ya faru. Daga ƙarshe sarkin waƙa ya roƙi Allah Ubangiji ya cire musu tsoro daga bin gaskiya komai ɗacinta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al'umma, ina mana barka da safe yau. Ina kuma son amfani da wannan dama don in miƙa godiya ta mara yankewa a gare ku, musamman masoya da 'yan uwa da abokan arziki. Irin wannan jajircewa da kuka yi akan wannan al'amarin, da wanda har suka taya mu alhini baki ɗaya, da wanda suka ɓata lokacinsu, da wanda suka ɓata kuɗaɗensu da komai. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. A ƙarshe ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara tsaida mu akan gaskiya, ya cire mana tsoro, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta ko da hanyar da take mutuwan mu ce a wajen, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon gudarta ko da hanyar da take yana nufin jin daɗi ne na duniya kawai a kanta. Allah.
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.